'Yan kwamiti problem ne. Sai kun yi sai a ce ai kwamiti sun ce akwai, sai ga sun kawo ba ga abin da ke faru a abin nan ba a Kano. Waye bai san Kundila masallacin Ibn Usman ba ne? Waye bai san wannan abun ba? Waye bai san shine limamin jima'a sau shekara 20 da kaza? Waye ke ɓata lokaci? Me ya canza? Me ya gajiyawa da ta sami Ibn Usman da za a ce a cire shi ko zama liman na biyu? Ya kamata mana bayani me gajiyawar. Yana da wani ƙasa ne a aƙida ko a ilimi ko a tauhidi ko a huɗuba ko kuma a gogewa ko a shekaru, har da za a kawo wani a sa a ce shi ne a sama, shi wannan da yake da masallacin shekara shi ne kuma shi ne kuma mai na biyu wancan, sai wancan, wato wancan abin nan ko ofis ɗin ka je shi wannan na jikin masallacin wancan an kai shi wani waje. Ina fatan fahimci wani abu. Ya kasa riƙe wancan masallacin da ba za a ba shi wannan ba. Da fa wani masallaci ne da ba wani mai kuɗi a ciki, ko kuma wani tsohon masallaci ne aka ci an buɗe wanda gini bai ma kai wannan ba, duk ba za a yi wani ramama ba, saboda girman masallacin da adan shi ne da wane ne da kuma kaza da kaza, akwai babban Alhaji a ciki, shi ne haifar da wannan rigima din. Mu nan tun kafin a ga masallacin, duk Najeriya wanda ke yawo a wuraren ya san ana gina Ibn Uthman masallaci. Amma sai da a gama shi ke sa zuwa ce an ce ka'ida kaza, yan kwamiti, yan wane ne, yan wane ne, an shirya kaza, an shirya kaza. Kuma dukansu ba wanda al-imam, ba wanda yake sa'an Ibn Usman a fagen da'awa din, ba wanda ke san shi Ibn a fagen da'awa din. Wannan daga cikin sharrin da ake kulla mutane na sanya limamai da yawa a masallaci, kashe masallaci ne wannan daga cikin matsala kenan. Sun san aka ce za a bar liman guda ɗaya, ba zai a ce ba shi ba ne. Ko za ka ce liman ɗaya za a ba, za a ce wane ne shine liman, Ibn Usman ya kuma shi ba liman ba ne. To amma bari a yi wata dabara da wayo da wayo. Shi sa al-Imam Qurtubi a cikin tafsirin ta Suratul Baqara, wa man azlama mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhulu ila khaif. A wannan aya sai da bayan cewa ai sanya limamai da kashe masallaci ne shi ma. Ina fata mun fahimci wannan abin. Ku je ku duba ku gani. Kuma bai daga cikin shirya salaf, ba daga cikin shirya salaf haka din. Allah shi kyauta. Muna da experience akan yan kwamiti ne. Duk sanda aka je don alkhairi sai wani ya ce to shi a ganin shi fa kaza, wannan ganin nashi kuma zai shi zama hujja. Na'am.
Malam, matsalar da ake samu mafi yawa 'yan kwamiti 'yan boko ne ritaya.
Yawwa.
Addini ba sai su dawo eh.
Yawwa. Ba dan uwa ya ce to a asalin abin da ke asali wanda suke zama yan kwamiti retire yan boko ne wadda komai ya kare masu. Shine maganar da yana ana sa a sa yan sanda su raka shi da ya je a buɗe mai ƙofa, ana sa yana tafiya ana gaishe kire na amsawa. Yanzu ya ritaya ba wanda ce mai sa ɗin, ba mai buɗe mai ƙofa. Da dai sa hannu a baka azuta ka a cire wannan ai wannan, duk waɗannan ta ƙare masa. Kuma shi bai karatun addini isasshe ba, wani ma ba wa isasshen ba, gaba ɗaya ne bai yi ba. Ya koma gida ya zauna tun safe bai da abin yi, ba wanda ya zo gaishe shi, ba wanda ce mai wani sa gaba ɗaya eh su suka fiya ko malam, ba wanda ce mashi wani sa ba kaza. Matar ta fita aiki, ɗan shi ma ƴan duk sun watsa sun bar shi a gida. Ya gama kallon jaridun ya karance ya koma, an yi kusan turancin ya yi tsaki ya ja layi duk ya aje. Ina fatan fahimta. Gaba ɗaya sai zama wai shi to shi kenan, wai sai zo masallaci shi kenan, sai zo da wani carbi mai kyalli shi ma. Ya shi ma to ka ko da yake su kuma da limaman da ustazan duk su ma Allah ji kansu. Wallahi tallahi mala Allah Allah wasu abubuwa da ke faruwa ina rena tunanin da yawa cikin ustazai da wanda ake ta masan addini har da wasu malama. Wallahi malam, wallahi ina mamakin wasu abubuwa da ke faruwa malam. Allah da shi kyauta. To da haka idan ya zo sai baba kere shine ko ina da ina, shine shugaban kwamiti ko kuma shine ma'aji. Kuma wallahi abin suke cewa wai malamai na cinye kuɗi, su ma suna cinyewa. Ku je ku bincika ku gani. Da haka sai ya zo, da haka shi bai san karatu ba. In aka zo aka ce za a sa karatu na kaza da kaza, sai ce amma malam ai da ana karatu a masallacin nan, muna ganin ba sai an ƙara wani karatu ba. Saboda shi karatu ba muhimmanci a wajen shi ba ne. Ina fatan fahimta. To da haka Allah mana maganin su, Allah shi da su muke cewa.
Wanda ba shi kenan. Dan haka mun sha faɗa, ustazai da malamai, wallahi ku kai taitayin ku. Duk wanda ya wata ritaya ko zai ce muku zai canza fankoki, zai canza masallaci, aikin alheri ne, ne lada ya cancanza, Allah ya bashi lada. Amma koma gefe. Allah ji kan Malam Jafar, ba dan ya mutu ba, ai ya ma mutun ko. Allah ji kan Malam Jafar. A shi bai da wannan ba. In ka zo kai dan kwamiti ka kawo jannatin, sai ce Allah sa ka yi to, amma kana gani sai ce koma gefe, wannan ba wajen ganin ka ba ne. Wallahi tallahi ka ji mazaje malam. Eh, wajen su muka koya. Na je wani je aka ce wai ga wani masallaci mu zo mu jagoranta. Na ce a akwai yan kwamiti? Aka ce, na ce to duk na rusa su, sun rusu. Aka ce to bari a je a yi tazari. Aka zo aka ce sun rusu. Na ce sun rusu, eh. Na ce to na anshi masallaci. Ba wani dan kwamiti yanzu kenan, ni ne kwamiti, ni ne komai. Aka ce eh. Ka ce to na yadda. Ina ma ajin kuɗi? Aka ce to. Na ce na naɗa wani ya ringa aje kuɗin. Shikenan aka fara. Daga dinki da gaske suke kuma shikenan sai Allah haɓaka wajen. Da ƙarshe kuma aka masu gaske da aka ba mu abin. Ko Malam Suleiman, na Malam Suleiman yake ne? Ina ba ya yau bai zo ba? To Allah ya samu dace. Su ne su muka su ne yan kwamitin masu kula da abin. Allah ne shi kyauta.